Madala, yanzu kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya da farko ga kanunsu. Ranar Talata mai zuwa ne Iran za ta zama ba a ƙungiyar Shanghai. Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya sun harbo jirgin sama marasa matuki na haramtacciyar ƙasar Isra'ila yankin Jenin. Libya ta zargi Amurka da katsalandan a harkokin cikin gidanta. To yanzu sai a gyara zama domin a saurari cikakkun labarin. A ranar Talata mai zuwa ne Iran za ta zama ba a ƙungiyar Shanghai. Za a yi taron ƙungiyar ta Shanghai ne dai ta hanyar bidiyo daga nesa a ƙarƙashin jagorancin ƙasar India a ranar Talata 4 ga watan nan na Yuli. Taron na jibi za a yi shi ne dai a matakin shugabannin ƙasashen da suke mambobi ne na ƙungiyar, kuma shine irinsa karo na 24. Sakatarar ƙungiyar Zhang Minging ya shaida wa ministan harkokin wajen Iran Amir Abdollahian ta wayar tarho cewa daga ranar Talata 4 ga watan nan na Yuli Iran za ta sami cikakken haƙoƙi da kowace ƙasa memba a cikin ƙungiyar take da su. Shi kuwa ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya faɗi cewa ƙungiyar ta Shanghai za ta samu sabbin mambobi guda biyu da su ne Iran da Belarusia. An kafa wannan ƙungiyar ne dai a shekara ta 1996 da ƙasashen China, Rasha, Kazakhstan, Kirgiziya da kuma Tajikistan da zuma samar da daidaito a kasuwannin duniya da kuma rage shishigin Amurka da ƙungiyar yarjejeniyar tsaro ta NATO. Nan gaba kaɗan za a buɗe zirga-zirga ta jiragen sama tsakanin Iran da Masar. Shugaban ɓangaren tafiye-tafiye na ƙungiyar kasuwanci ta Iran, Hurmatullah Rafi'i, ya faɗi cewa abu ne mai yiwuwa nan da wata ɗaya za a buɗe zirga-zirgar jiragen sama kai tsaye tsakanin Iran da Masar. Rafi'i ya bayyana cewa a mako mai zuwa ne dai shugaban cibiyar yawon buɗe ido ta ƙasar Masar zai kawo ziyara nan Iran, inda za a kammala tsare-tsaren da ya kamata a yi na fara zirga-zirgar. Rafi'i ya ishara da yadda a halin yanzu babu zirga-zirga ta kai tsaye a tsakanin jiragen sama daga Iran zuwa Masar, sai an bi ta hanyar Iraki sannan aji can. Har ila ya kuma ce a tattaunawar bayan nan da suka yi da hukumar yawan buɗe idon ta Masar, an cima matsaya akan fara kai da komowa ta jiragen sama a tsakanin ƙasashen biyu. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Libya ta zargi Amurka da katsalandan a harkokin cikin gidanta. Usama Himad, wanda Majalisar Dokokin Ƙasar ta Libya ta kallafa wa kafa sabuwar gwamnati, ya yi kira ga manzon musamman na Amurka akan harkokin Libya Richard Norland da ya zama mai girmama hurumin ma'aikatar shari'a ƙasar ta Libya ta hanyar kaucewa tsoma baki a harkokin cikin wannan gida. Shugaban hukumar ta gwamnatin Libya ya kuma yi kira ga Nuland ɗin da kauce wa fifita manufofin Amurka a kan na al'ummar Libya. Ita dai Amurka ta sha nuna goyon bayanta ga ɓangaren 'yan siyasar Libya da suke da matsuguni a birnin Tripoli. A bayan nan dai manzan musamman na Amurka a ƙasar Libya ya yi kira da a kawo ƙarshen duk wani mataki da ya ce na yin barazana ga fitar da man fetur zuwa wajen ƙasar. Har ila yau saɓanin da ake da shi a tsakanin 'yan siyasar ƙasar ta Libya bai zo ƙarshe ba, saboda yadda ƙasashen waje da suka hada da Amurka suke tsoma baki a harkokin cikin gidan wannan ƙasa. Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya sun harbo jirgin sama maras matuƙi na haramtaccen ƙasar Isra'ila a yankin Jenin. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da rundunar Jenin wacce ta ƙunshi mayaƙan ƙungiyar Sarayar Quds da kuma na Shuhadawul a ƙasa suka fitar, an bayyana harbo jirgin sama maras matuƙi na sojojin 'yan mamaya a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke yammacin kogin Jordan.
A can Tel Aviv, radiyon sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ya sanar da cewa a halin yanzu suna gudanar da bincike domin gano musabbabin faɗuwar jirgin, wanda aka tura shi domin gudanar da wasu ayyuka na tsaro. Makonni 3 da suka gabata, 'yan gwagwarmayar dai sun sanar da harba wani jirgin marasa matuƙi na sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila a wannan yankin na Jenin. Tun a ranar 19 ga watan Yuni da ya shuɗe ne da 'yan sahiyoniya suka tsananta kai hare-hare a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, da hakan ya yi sanadiyar shahadar Falasɗinawa shida da kuma halakar 'yan mamaya huɗu. Ƙarshen labarin duniyar kenan.